Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Abdullah Muhammad tare da ku a wannan sabon bidiyon. A bidiyon mu na yau mun zo muku da wasu application wanda na san an daɗe ana neman su, ko kuma na ce an daɗe ana tambayar mu ire-iren waɗannan application ɗin, amma ba mu samu damar kawo shi ba. Don haka a yau a wannan bidiyon za mu gaya muku waɗannan application ɗin guda biyu wanda dukkan ma'abota wannan channel ɗin sun jima suna tambayar mu, kuma na ce sun jima suna neman waɗannan application ɗin. A don haka kada na cika kula surutu, ba shiga bayanin waɗannan application ɗin a taƙaice, ku ji waɗanne irin application ne wannan muka zo da shi. Kamar yadda duniya take sanjawa, zamani yake samun ci gaba a wasu lokutan, ko kuma na ce musamman ga 'yan mata da samari, kai ba ma iya 'yan mata da samari ba, har da tsofaffi.
Don haka mu kaddara mun ɗauki wannan kala ita ce ta burge mu, muna so rigar mu ta zama kama, ko kuma muna so mu saka hoton wani hotunan mu.
Zaka ga sau da yawa mutane da dama suna son dukkan wani abu da za su ko kuma na ce wani abu da za a kera musu ko kuma za a zana musu, sukan so su saka hotunan su ko kuma su saka wani rubutu wanda yake matuƙar burge su.
Mu kaddara wannan kala ita ce ta burge mu, muna so mu saka.
A don haka wannan application din zai baka dama ka saka dukkan abin da kake so na hoto a jikin wata riga ko kuma wani kofi ko kuma wani abu makamancin haka, ko kuma kana so ka yi wani rubutu ka saka a cikin story ɗinka ko status ko kuma Instagram ɗinka ko kuma duk wani platform naka. A don haka wannan application ɗin zai baka dama. Da haka ba tare ɓata lokaci ba, zan nuna muku kaɗan daga misalin yadda ake amfani da wannan application ɗin. Kamar yadda na faɗa a yanzu, kai ne kake so ka ɗauki hoton wannan abun, amma kana so ka saka hotonka a daidai nan wajen, kana so ka goge wannan hoton, ko kuma kana so ka yi wani rubutun daban. Wannan application ɗin zai baka dama ka ɗora hotonka a jikin wannan abar ko kuma ka yi wani rubutun naka daban. Amma iya wannan abun ba kawai, hatta kofuna da wasu kwanuka da makamantan haka, in kana so ka saka hotonka ko kuma ka saka wani rubutu, kakan iya sakawa. Zaka iya tafiya wajen wanda yake designing ka ce ga irin kalan wanda nake so a yi min designing, sak irin wannan nake so a yi min designing ɗinsa. Wannan abun yana da matuƙar burgewa, yana da ban sha'awa, yana da ƙayatarwa. Ba iya wannan ba, hatta riga, misali kamar wannan rigar, zaka iya ɗaukar wannan rigar ka je ka saka hotonka a jikin wannan application ɗin, sai ka tura wanda zai maka designing. Ta iya yiwuwa ka ce ina so na ga hotona ya fito iya kafaɗa nake so, ko iya ƙirji, ko kuma ma wani rubutu nake so ya fito kawai a wannan rigar. Ka tura masa, na san zai matuƙar burge ka da shi kansa wajen kammala aikinka a yadda ya kamata. Mu shiga cikin wannan application ɗin dan ganin wasu baiwawaki wannan application ɗin ya zo da shi. Yan uwa, kafin mu shiga cikin wannan bidiyon, ga mai buƙatar ɗauko waɗannan application ɗin, za mu ajiye link ɗin waɗannan application ɗin a cikin description ɗin wannan bidiyon. Kana zuwa nan wajen zaka ga link ɗin su kamar haka, ka danna ba tare da ɓata lokaci ba zai kai ka inda zaka ɗauko shi. Idan kuma baka samu damar shiga ba, zaka iya zuwa comment na farko, zaka ga link ɗin waɗannan application ɗin mun ajiye shi, shi ma in ka danna zai kai ka inda zaka ɗauko waɗannan application ɗin masu matuƙar kyau. A don haka mu shiga cikin bidiyon domin ganin yaya ake amfani da waɗannan application. In ka ɗauko wannan application ɗin, in ka buɗe shi kamar haka, fuska ta farko mai gwanin sha'awa mai matuƙar burgewa, wannan fuska ce zai nuna maka. Zai ce yana da sama da template kusan 300. Ga a ƙasa nan an rubuta next, zaka danna shi kamar haka. Idan ka danna next kamar haka, zai gaya maka ya ce get started, sai ka danna shi kamar haka. Kana dannawa, akwai abubuwan da yawa cikin application din na kuɗi ne, don haka mu ba da na kuɗi za mu gwada ba. Don haka za ka zo nan sama daga can ƙarshe za ka ga wata alama ta an yi cancel kenan, sai ka taɓa ta kamar haka. Idan ka taɓa ta kamar haka, zai nuna maka template ɗin da za ka yi ɗauka ka yi amfani da su. Duk kalan abin da kake so ka yi designing za ka iya saka masa domin ka saka a story ko kuma cikin wani platform ɗin ka yi matuƙar burge abokan ka, kai ma ya matuƙar burge ka. Wani ƙurawan lokaci za mu ɗauki abu na farko domin mu nuna wa 'yan uwa. Daga bisani in ya so, idan ɗan uwa ya ga wannan application ɗin ya burge shi, zai iya duba dukkan abubuwan da suke cikin wani application ɗin. Idan ka danna ba tare ɓata lokaci ba, za ka ga waɗannan lambobin suna tafiya kamar haka. Bayan ya gama searching ɗinsa tsaf, fuska ta gaba wanda zai kawo maka wannan fuskar ce. A nan wajen za ka ga ya ce maka upload your image. Misali, in kana so ka saka hoton wani abu ko kuma kana so ka yi wani rubutun, kana taɓa nan wajen kamar haka, zai baka dama ya ce ga image nan, ga kala nan. In kana so ka sanja wannan mutumin kala da kuma rigar da ya saka kala ga baki ɗaya, za ka iya sanjawa a daidai wannan lokacin. A don haka mu abin da za mu fara saka hoto a jikin wannan rigar. Misali, ga yadda aka saka image a nan ƙasa, gashi nan kamar haka. In muka danna ba tare da ɓata lokaci ba, zai tambaye mu mu danna allow.
Bayan mun danna allow, zai baka logo da shape a cikin wannan application ɗin da dama idan kana so ka ɗauka ka saka a gaban wannan riga. Da haka mu ba waɗannan muke buƙata ba, a'a, na cikin wayan mu muke da buƙata. Don haka ga a gefe nan an rubuta photo, kana taɓa photo ba tare da ɓata lokaci ba zai kai ka cikin wayarka. Misali, sai muka ga wannan hoton shine ya burge mu, muke so mu saka a gaban rigar nan. Ba tare da ɓata lokaci ba za mu taɓa hoton nan. Muna taɓa shi, kai tsaye zai zo daidai inda aka rubuta wannan "upload your image" ɗin. Za ku ga ya baka dama, za ku ga ya bamu dama nan ga wani alamar pencil pencil idan kana so ka yi rubutu kenan. Nan za ka ga ya baka dama idan kana so ka buɗa shi. Nan za ka ga ya baka dama idan kana so ka canja shi, ka cire wannan hoton. Misali, kuma a ƙasa za ka ga ya baka kala. Wannan tana da matuƙar muhimmanci, ta iya yiwuwa wannan kalar ta fari ba taimaka ba. Da haka ba tare da ɓata lokaci ba, idan muna so mu canja kala za mu taɓa wajen inda aka rubuta kala. Ga alama ta nan, muna taɓawa zai ba mu zaɓi mu saka duk kalolin da muke so. Kun ga kamar haka, duk wanda ka taɓa kawai zai dinga baka zaɓi. Kana zuwa in ka danna kamar haka, zaka ga ba tare da ɓata lokaci ba kalar wannan abun ta sanja. Idan ka zo nan ma wannan kalar sai ka ga ba taimaka ba, wannan kalar ce ta burge ka, kana sake taɓawa zaka ga kalar ta sanja, ga yadda ya fito a jikin hoton. Idan ka zaɓi wannan kalar ita ce ta yi maka, ba tare da ɓata lokaci ba zaka danna alamar save. Muƙaddara wannan kalar ita ce ta burge mu, muna so mu saka hotunan mu a jikin wannan mutumin. Kawai za mu zo nan mu danna alamar save kamar haka. Kun ga ba tare da ɓata lokaci ba ya yi saving. Yanzu yana tambayar ka wani size kake so ya fito a jikin wayarka. In muka ga dama za mu iya cewa muna son sa ya fito a PNG. In muka ga dama muna son mu ga ya fito a wannan size din, sai dai wanda ya burge mu. Idan muka ga dama za mu share ɗinsa a WhatsApp ko Facebook ko Instagram kai tsaye. A dan haka mu muna so mu yi save akan wayar mu. A ɗan ƙaramin misalin mu na biyu, idan ka ɗauko kofi kamar haka kana so ka saka wani rubutu ko kuma kana so ka saka hotonka, ba tare da ɓata lokaci ba, abu na fari wanda zaka fara yi, ga inda aka rubuta add. Zaka danna add, zai baka dama inda zaka je ka rubuta rubutunka. Idan muka danna add kamar haka, za ku ga wani alamar pencil pencil, za ku ga kuma a nan a tsakiya an rubuta text. Idan ka danna text kamar haka, ba tare da ɓata lokaci ba zai ce "type to edit". A don haka za ka zo nan wajen ka rubuta dukkan abin da kake da buƙatar ya fito a jikin wannan kofin naka, kai ko kuma wani abin ne, ko riga ce, ko ma menene da menene. Misali, mu muna so mu rubuta Mubaraki TV. Da haka da zarar mun gama, in muna so ya koma gefe, ga alama nan, za mu bar shi a gefe. In kuma can gefen muke son ya koma, nan ma za mu danna alama. Don haka mu muna so mu ga ya tsaya a tsakiya. Daga bisani sai mu danna done. Kana danna done, ba tare da ɓata lokaci ba za ka ga ya zo, zai baka dama abubuwa da yawa waɗanda zaka kun ga font nan wanda shine kalar rubutu, style style na rubutu, wani kala kake so ka ga rubutunka ya fito, wannan wanda ka rubuta. Idan kana son kuma ka sanja kala ta rubutunka, shi ma duk ga kaloli na, idan yellow kake da buƙata, in ja kake da buƙata, in wannan kala kake da buƙata, ga kaloli nan dai kala kala, duk wanda ta maka ita zaka zo wato ainihin ka saka. Idan kana so ka dan bashi tazara, ga space nan, ga shadow nan, abubuwa dai da dama na editing. Wannan application din kawai za mu haska muku ne. Idan muka ce za mu yi bayanin sa, lokaci ba zai taɓa bar mu ba. Da application na biyu ko wanda tun jiya kusan nake ta amfani da shi, ya matuƙar burge ni wannan application din. Wannan application ne wanda zai baka dama ka ɗauki duk hoton da kake so yayin da kake kallon wani bidiyo. Ta iya yiwuwa ina kallon fim na ga wani hoto ya matuƙar burge ni, ko kuma na ga wani waje wanda ya matuƙar ƙayatar da ni, ina so na ɗauki hoton wannan wajen, sai dai na tafi na screenshot ɗinsa. In na screenshot ɗinsa kuma hoton baya fitowa tartartar yadda nake da buƙata. Don haka wannan application ɗin zai baka dama duk bidiyon da ka gani ko kuma duk bidiyon da yake cikin wayarka, zaka iya ɗaukar hoton daidai inda kake so, sannan hoton ya fito fes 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 da kyau da kyau da kyau. Wannan application ɗin shi ma yana da wasu abubuwa da dama, ba na so na tsawaita a surutu. Don haka mu shiga cikin wannan application ɗin don nuna babban muhimmancinsa da kuma babban abin da yake yi. Gaba shine gashi nan wajen. Idan muka danna application ɗin nan, fuska ta farko da zai nuna maka wannan fuska ce kamar yadda muka yi bayani. Gashi nan ya nuna mana select video, wato ka zaɓi bidiyon da zaka saka. Nan kuma ya ce saved photos, wato hotunan da aka yi saving aka ajiye a nan. A nan aka mu tuni ba ma mu ɗauki hoton da muke so a jikin bidiyon da muke so mu ɗauke shi ba. Don haka za mu zo nan mu danna select video.
Muna danna select video, kai tsaye zai kai mu cikin wayanmu, duk inda bidiyo yake, duk kuma bidiyon da muke so mu ɗauka. Ta iya yiwuwa a wannan bidiyon nake so na ɗauki wasu hotuna wanda suka burge ni a wannan bidiyon. Da haka muna dannawa zai ce mana PNG ko JPEG, wanne muke so mu ɗauka. Mu ƙaddara mun ƙyale shi a PNG, misali a manual, mu ƙyale shi a nan haka. Da zaran bidiyon ka ya kawo maka wannan fuskar, ga alama nan ta play, wato bidiyon ka ya fara yin motsi, kaga ina kake so ka ɗauka a jikin wannan bidiyon, kowane iri ne. Da haka mu ma za mu danna wannan alamar, bidiyon mu ya fara tafiya, mu ga ina ne ya burge mu wanda muke so mu ɗauka. Misali a bidiyon nan wannan hoton sai na ga ya burge ni, ina son na ɗauke shi, kai tsaye zan tsaye da shi kamar haka. Wannan application ɗin yana da matuƙar sauƙin gaske. Kun ga duk gasu nan, misali inda hotunan suka yi motsi, kawai kana zuwa ƙasan nan sai ka ce save. Kana danna wannan alamar, gata nan alama mai shuɗi-shuɗin nan, kana danna alamar save, kai tsaye ya ɗaukan maka wannan hoton, zaka ga ya fitar maka da shi da matuƙar kyau a cikin wayarka. Ga alama nan ta share, in kana so ka tura ma wani kai tsaye zaka iya mai share. In kuma saving kake so kai akan wayarka, zaka danna alamar save, zai zauna akan wayarka dindindin. Idan kuma ba nan ne ya burge ni ba, can gaba ne ya burge ni, zan iya tariye shi kamar haka, in zo daidai nan wajen, ta iya yiwuwa nan nake so na ɗauki hotonsa, kawai zan tsaye da shi kamar haka, kamar yadda muka yi save a baya, ko kuma in zaɓi wata lakta wadda ta fi min, wadda ta fi burge ni, kawai zan zo nan wajen in danna alamar save. Ina danna alamar save, shi ma ya zauna akan wayata ba tare da ɓata lokaci ba. Zan iya share ga duk inda nake so, ko kuma na save ya zauna dindindin akan wayata. Wannan shine kaɗan daga cikin muhimmancin wannan application. Wannan shine account na Instagram. Ga mai buƙatar tambaya ko kuma ƙarin bayani akan wani abun, yana iya tuntuɓa ta a wannan account ɗin na Instagram. Na gode. Duka duka a nan bidiyon namu zai lasa aya. Idan wannan bidiyon ya burge ka, kada ka manta da danna masa alamar like, domin like yana ƙara mana ƙarfin gwiwa. Mun gode.